الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne azumin Ramadan 8 ga wata, hijiran manzon Allah shekara 1443. Ina addu'a Allah ya karɓi ibada da muke a cikin wannan wata, ya sanya mu cikin yantattu, Allah shi gafarta bana. Muna suratul Haqa. Mun san abin da suran ke karantar da mu. Mun ga yadda al'ummomi magabata suka karyata annabawa. Samudawa sun karyata Annabi Salihu, Adawa sun karyata Annabi Hudu, to Fir'auna da 'yan majalisarsa su ma sun karyata Annabi Musa alaihi salam. Amma sai da aka gabza, mun ga yadda aka kara tsakanin 'yan sihiri da mutanen Fir'auna, wanda Fir'auna da kansa ya gayyato su, kuma ya ce zai biya su lada don su yi haɗuwa su kada Annabi Musa wanda ba sa iyawa. Annabi Musa alaihi salam ya zo da mu'ujiza. Akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da karama da sihiri. Idan an ce mu'ujiza, shi ne bature yake ce miracle, abin da ya fi ƙarfin hankali. Ana samun mu'jiza a wurin wa? Annabawa. Annabi Salihu ya zo da mu'jiza, ya yi addu'a, taguwa raƙuma ta fito daga ina? Daga dutse. Wannan alama ce da ke nuna shi annabin Allah ne. Shi manzon Allah yakan iya cewa zan muku kaza saboda mu'jiza kuma ya faru. Mutanen Makka sun ce manzon Allah, in annabin gaskiya ne, ya yi addu'a wata ya tsage, ɗaya ya yi dama, ɗaya ya yi hagu, sannan su haɗe. Wannan ma ana kiransa mai mu'jiza. Manzon Allah ya yi addu'a, haka ya faru. Annabi Isa alaihi salam, mu'jizarsa yakan warkar da kuturu ko makaho. Hakanan wanda ke cikin kabari shekara ko nawa, in yi addu'a sai rayu. In ka ci abinci, ya baka labarin abin da ka ci da abin da ka bari a gida. Annabi Musa sai Allah ya bashi wannan sandan, in ya sake sandarsa ta zama mai macijiya, kuma in ya sa hannunsa ya fitar, ya riƙa ɗauke ido yana haske. Wannan shi ake cewa mai mu'jiza. Amma abin da ake cewa karama shine abin da wani ya yi cikin bayin Allah mabiya annabawa, shi ko ba annabi ba ne.
Shi kuma mai karama bai cewa zan muku kaza yanzu, shi ma abin sai ta faruwa da shi bai sani ba. Shi yasa manzo Allah ya ce cikin al'ummata akwai wasu bayin Allah, saboda tsoronsu da Allah da nitsuwarsu, law aqsama ala Allahi la barra, da zai rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu za a yi ruwan sama, Allah ba zai bar shi ba ya yi kafara, sai kaga hadari ya haɗu, ruwan sama sai ya sauko. Akwai wanda ake ce mishi Barra'u dan Malik. A wurin yaƙi sahabbai sukan tattaro su zo wurinsa, su ce Barra'u, muna so ka rantse da Allah ka ce yaƙin nan za a ci nasara. Sun gane idan ya yi magana Allah Maɗaukakin sarki yakan ainihin wato tabbatar da maganarsa ba tare da ya yi kafara ba. Akwai yaƙin da aka je aka matsa mishi cewa sai ya rantse za a ci yaƙi, kowa ya tattara ya zo kusa da shi, ya ce to ina shaida muku, ina rantsuwa da Allah za a ci nasara a yaƙin nan, amma ni kuma zan yi shahada. Ƙarshe aka ci nasara a yaƙin, shi kuma aka kashe shi. Saboda haka bayin Allah irin waɗannan ba ka ce musu abin da suka faɗa ko matsayinsu su ba matsayin annabawa ba ne, matsayin menene? Mutanen kirki, waliyan Allah. Wannan shine karama. Sayyidina Umar da muka yi ta ba da tarihinsa, cikin karamominsa da Allah ya mishi, ya hau kan mimbari yana huɗuba ranar Juma'a, kuma ya tura da wani komanda na yaƙi sun tafi yaƙi ƙasan Suriya. Komandan nan sunansa Sariya. Yana cikin huɗuba sai ya tsinkayi cewa kamar ga abokanan gaba suna ƙoƙarin kewaye wannan komanda da jama'arsa da rundunarsa za su kashe su. Sayyidina Umar a lokacin babu telefon, ba selula, ba waya, amma yana cikin huɗuba sai aka ji ya yanke magana yana ce ya Sariyatu jabal, ya Sariya jabal, ya kai Sariya ku koma bayan dutse, ku koma bayan dutse, ku koma bayan dutse. Sai Allah ya ɗauki wannan sauti na Sayyidina Umar daga kan mimbari sai ya kai wa wannan komanda, sai ya ji Sayyidina Umar Amirul Muminin yana ce ku yi bayan dutse, sai ja rundunarsa gaba ɗaya suka yi bayan dutse, sai aka ci nasara. Da suka dawo sai suka yi ba wa Sayyidina Umar cewa wallahi sai muka ji muryarka a cikin gajimare ana kana ce mu yi bayan dutse, muna yin bayan dutsen kuwa sai Allah ya sa aka ci nasara. Sayyidina Umar annabi ne? Ba annabi ba, sahabi ne na manzon Allah. Abin da ya zama mai karama. Har yanzu Sayyidina Umar zamaninsa ya samu mutanen Masar, mutanen Egypt wanda muke magana kan Fir'auna, gwamnan sai ya rubuta mishi wasiƙa, sunan gwamnan Amr ibn al-Asi, ya ce na samu mutanen wannan ƙasa ta Misra suna da wata al'ada. Al'adan shine duk shekara River Nile, kogin Nil yana cika ya kawo har baki, ya shigo gari ya yi taɓarna. Al'adarsu sai a ɗauki yarinya budurwa wanda ta kusa aure, sai a je a jefa wa kogin sai ta mutu. Daga nan kogin sai ya ja, sai ya ja, sai ya ja, sai ya koma. To yanzu sun musulunta, al'ada ce suke kafin zuwan musulunci. Har ma ga gwamna nan musulmi, ƙasar musulunci ne, kuma ba a daina wannan al'adan ba. Gwamnan sai ya rubuta wa shugaban ƙasa Amirul Muminin Umar ɗan Khattab, ya ce gashi mutanen Masar ga abin da suke yi, kuma na same su da wannan al'ada, ban san me zan yi ba. Shi Sayyidina Umar sai ya ɗauki wasiƙa sai ya rubuta daga Umar ɗan Khattab Amirul Mu'minin ila Nil, zuwa ga kogin Nil, ba zuwa ga gwamnan ba, cewa ya ke kogi, ke ma baiwa ce cikin bayin Allah, Kina tafiya ne da ikon Allah. In Allah ya ce ki tafi, ki tafi. In ya ce ki tsaya, ki tsaya. Saboda haka daga yau ki daina yin shishigi kina tsallakewa kina shigowa gari. Ki tsaya inda Allah ya tsaye da ke. Kar ki yadda ki sake shigowa cikin gari. In dai Allah ke tafiya da ke, ki dakata haka. In ko ke kike tsaye don raɗin kanki, ba ki ɗaukan umarnin Allah, to daga yau ki halaka kowa. Da aka ɗauko wasiƙa, maimakon a kawo shugaban jihar, gwamnan jiha, aka ɗauki wasiƙan sai aka jefa wa kogin. Tun daga ran da aka jefa wa kogin wannan wasiƙa har zuwa yau ba ta sake cika ba, ba ta sake shigowa cikin gari ta yi wannan ta'asi ko ta'addanci ba. Ya sunan wannan? Karama. Ai kun gane. To har a yau yanzu a cikin masallacin nan akwai bawan Allah da inda zaka ganshi kamar kai ba za ka sayi shi kobo ba. Da zai je wani kofan gida koransa za a yi, amma mai kima ne, mai daraja ne a wurin Allah. Da zai rantse da Allah halin da ake ciki na wani wahala na zafi, ya ce ya Allah ka kawo mana sauƙi, kai kaza, saboda shi kadai Allah maɗaukakin sarki sai ya amsa. Kuma har yanzu akwai mutum guda shi kadai mai sabon Allah, wanda saboda abin da yake wa Allah na sabon Allah ana iya jarraban al'umma saboda shi kadai. Mun sha karanta muku kisan Annabi Musa. An roƙi ruwan sama, an roƙi ruwan sama, Allah ya ce ba zai ba da ruwa ba. Ya Allah, me yasa ba za ka ba mu ruwan sama ba? Allah ya ce wa Annabi Musa, cikin mutanenka akwai mai sabon Allah. Sabon malamai suka ce annamimanci yake, ya ɗauki maganan wannan ya kai wannan, ya ɗauko na wannan ya kawo, saboda shi kaɗai aka hana ruwan sama. Annabi Musa ya dawo ya ce wa mutane, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, mutum ɗaya ya hana mu samun ruwan sama, ka tuba ka fita ka bar mu ko za mu samu ruwan sama. Wannan bawan Allah sai gane da shi ake yi, sai ce ya Allah, yau kuma ga ranar rufin asiri, kar ka tona min asiri, na yi shekaru da yawa ina sabonka, yau na tuba ba zan ƙara ba. Annabi Musa na ce ya kai mai sabon Allah, mai wannan aiki, ka fita a cikinmu don mu samu ruwan sama. Sai ce ya Allah, kaji ya sake faɗi, ya Allah ni ne ba, Allah na tuba. Ya zauna shi kaɗai ya yi kuka ya share hawayensa. Yana share hawayen sai ga ruwan sama ya sauko sha kamar da bakin ƙwarya. Annabi Musa ya juya ya ce ya Allah, kun san shi yana magana da Allah babu tafinta. Ya Allah, ka ce akwai mai laifi a cikinmu, mai laifin nan bai fita ba, kuma gashi ka ba da ruwan sama. Ya Allah, mutane na za su ce kuma ina faɗi ina warwarewa. Sai Allah ya ce ya Musa, bawan Allah cikinku yake kuma ya tuba, har ma ya yi kuka ya zub da hawayensa ya share, kuma ya min alkawari ba zai ƙara ba, shi yasa na baku ruwan sama. Annabi Musa ya ce to ya Allah, a nuna mana shi mu gane shi, wanda ya hana mu samun ruwan sama kwana da kwanaki. Sai Allah ya ce lokacin da yake laifin ban tona asirinsa ba, sai lokacin da kuma ya tuba ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ni ko mai yawan rufin asiri ne, wa inni lagaffarun liman taba wa amana.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, sai in gafarta mishi. Saboda haka wannan bawan Allah ya tuba ya mai da al'amarin shi gare ni, don haka na gafarta mishi, shi yasa na baku ruwan sama. A sai mu ma da yanzu kowa zai tuba wa Allah. Kai kafi kowa sanin laifin da kake wa Allah, ka ce Allah na tuba ba zan ƙara ba. Daga wannan lokaci na Ramadan na tuba wa Allah, in an koma bayan Ramadan ma na miƙe kenan na zama mutumin kirki. Da kowa zai haka da an zauna lafiya. Don haka mu'jiza ana samu a wurin annabawa, karama ana samu a wurin bayin Allah mutanen kirki. To sihiri ba ana samun sa a wurin mutumin banza, a wurin ɗan boka, a wurin shaidani. Kaga da yake mata da wasu ba safai suke gane ainihin wato bambanci tsakanin haka ba.
Da an ji wani bakon boka ya zo gari, za ka ga ana layi, a ce wannan malami ne mai gani har hanji, in ya ba da labari yana tabbata. Kaga an zo ana layi yana karɓan kuɗin mutane, alhalin ɗan boka ne. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wurin boka ya gaskanta abin da bokan ke faɗi, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aka saukarwa manzon Allah? Alqur'ani. Wanda ya je wurin boka bai yarda da abin da bokan ya faɗi ba, sai ya yi sallah na kwana 40 Allah bai karɓa ba. Ya ka jefa amma baka yarda da abin da ya faɗa ba. Saboda haka boka na da sharri iri-iri. Yanzu mutum ya maka dabo, an samu a ƙasar Suriya, ka samu Alfurkan, wani littafi da yake bayani akan bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Wani dan duba shi abin da yake duba yake da raƙumi, sai zo ya tsaya a cikin bakin kasuwa, raƙumi sai ya buɗe duburan raƙumi, sai ya tura kansa ta duburan, sai ya shiga cikin raƙumi, sai raƙumin ta amayar da shi. Sai wani ahalus sunna ya gani ya ce, ya Allah, wannan sihiri ne kuma yana ɗauke hankalin mutane. Sai ya tsaya a gefe, abin da ya tsaya yake yi sai ya kama karanta ayatul kursi, yana ce ya Allah, albarkacin wannan ayar, duk Qur'ani babu ayar da ya kai wannan aya na ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Sannan
له ما في السماوات وما في الأرض.
ya yake?
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Sannan
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Yaya?
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Sannan
ولا يؤوده حفظهما.
Na'am.
وهو العلي العظيم.
Wannan aya na Alqur'ani, duk Alqur'ani babu ayan da ya kai wannan girma, duk ayoyin Qur'ani. Idan mutum yana karantawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke kiyayewa bayan kowane sallah ya karanta ayatul kursi kafa ɗaya, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. In ka ga bai shiga aljanna ba to bai mutu ba ne. Dama aljanna kuma ba a shiga sai a ina? To amma baka son mutuwa ko ba wanda yake so. Saboda haka, amma da sharaɗin kuma baka shirka, da sharaɗin baka karya kalmar shahadan ba. Saboda haka wannan bawan Allah da ya tsaya yana karanta ayatul kursi, yana karantawa, yana karantawa, yana ya Allah kar ka bari a watse a wannan taro, bayin Allah imaninsu zai karye su koma yadda da bokanci. Ya Allah ka warware. In ya karanta ayatul kursi ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah ka warware wannan. Sai gashi kafin ya gama karatun ayatul kursi, wannan dan sihirin a sai zuwa yake tsakanin cinyar raƙumi, sai ya bi sai ya zo kusa da bakin ta ya koma. Sai aka soma mishi ihu ana jifansa, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kaga mai tauhidi shi kaɗai ya bayyana ƙaryan mai sihiri. Akwai wanda suke yanka kufe gere, kun san yanka kufe gere? Ina masu yanka ciki da wuka? Yanka kufe gere, yanka akwai Allah. To idan yana yi, in ka tsaya kana karanta ayatul kursi sai ya yanka cikin shi. Dama tsafi ne, ƙarya ne. Saboda haka akwai dabaru iri-iri. To irin wannan 'yan bokan da irin wannan 'yan sihirin da mutum zai zo ya ce kaza ya ce kaza, suna nan ba su da iyaka.
Kuma abin tausayin shine mafi yawa daga cikin masu mulki da waɗansu daga cikin masu dukiya sun amincewa irin waɗannan. Kaga mutum yana mulki, Allah ya bashi mulkin, maimakon ya ci gaba da roƙon Allah ya tsare mishi mulkin, sai a ce to ai mulki in an same shi sai fa ka tsaya. Tsayawan shine addu'a. Daga nan a riƙa ɗebo maka maluma iri-iri, bare ma a irin wannan ƙasashe namu na Afirka. In a nan Najeriya ne sai a ce sai an je Senegal, sai an je Mali, sai an shiga Burkina Faso, sai an je Niger. In a Niger ne kuma sai a ce mishi sai an je Najeriya an ɗebo malamai, sai an je Mali. In a Mali ne a ce sai an je kaza ko ina. Koko a ce to sai an je ɗakin Ka'aba. Eh, wannan gaskiya ne, in an je Ka'aba an yi addu'a Allah yana karɓa, amma ba sihiri ba. Saboda haka karanta Alkur'ani mai girma kuma ka dogara ga Allah, shi ya baka mulki, kada wani ya zo ya ruɗe ka. Na sha karanta muku kisan wani famanin sakatare da yake bani sha'awa kullum. Ya fito zai yi tafiya, sai wasu malamai suka zo kofan gida da manya-manyan asakai, mai aska biyu, mai aska tara, an sha rawani. Ka ce Alhaji za a yi tafiya, eh to Allah ya ba da sa'a. Karfe 6 na safiya suna ƙofar gidansa, sun fi shi sammako. Shi kuma ya fito da briefcase za shi ina? London, zai hau British Airways a Abuja. Shikenan aka ce to a karanta qul huwallahu kafa 1111. Ya ce a ina? Aka ce yanzu. Ce ɗayan kuma sai ce a karanta ayatul kursi kafa 1115. Ga ayatul kursi kafa 1111 ko 15, wannan qul huwallahu kafa 1111. Ɗayan kuma ya ce alam na sharaha kafa 1000. Saboda ka yi tsaya ya shiru. Gashi kuma jirgi in yi misin jirgi ƙarfe 7 jirgi daga nan kuma zuwa airport akalla sai ya yi minti 40 kafin ya kai shi. Ya ce malamai yanzu to ya za a karanta wannan? Ce an riga an gama, in an ce a karanta ba a karanta ba ya rage naka. Duk mutumin da aka ce a karanta qul huwallahu ko a karanta ayatul kursi ko a karanta falaki ko nasi kafa 1000 kaza, in ba a karanta ba wallahi yana cikin hatsari. Tafiyan nan kuma da zai babu sa'a. Suka ce, ya ce to yanzu ya za a yi? Suka ce ka kawo sadaka sai a raba wa almajirai sai a karanta maka. Ya ce a to shikenan. Sai ya jaje kansa sai ya ɗauko dala 10,000. Ina yan canji? Dala 10,000 yau nawa ne? Miliyan 2? Allah rama lalle baka san dala ba. Allah rama bai san dala ba. Kai ka san dala? A kowane taɓa ganin dala nan? Daga bayan Allah ba sani ba. To ga wani Allah rama can ya san dala shi. Ina jin yana shiga Abuja. Mala ya ce nawa? Miliyan 6 ba kaɗan. Naira miliyan 6 ba kaɗan. Wanda yau in an kawo mana naira miliyan 6 a masallacin nan, a yanzu aka rufe wannan ƙofa aka rufe wancan, aka ce ga miliyan 6 a raba wa mutane, gobe masallacin nan ya zai zama? Za a ce ku je masallacin Balalau, ana raba naira. Haka ne ko ba haka ba? To amma gashi nan mun zo ba wanda aka ba ko dala ɗaya don neman wa? Neman yardan Allah. To shi wannan bawan Allah yanzu ya ba da dala 10,000 da sassafe an mishi wankin babban bargo, an cuce shi. Amma da Ahlus sunna ne irin ku da kuka zauna kuka karanci karatu, ana cewa a karanta qul huwallahu kafa 1111, sai a ce akramaka Allahu ina hadisi da ya ce a karanta haka. Ayatul kursi kafa 1000 ce kawo min aya ko hadisi. Mu dai mun san annabi ya ce kowane sallah in ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya tak, sallan azhur, sallan la'asar, sallan magariba, sallan lisha, sallan asubahi, ɗaya ɗaya kana karantawa, manzo Allah ya ce ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai me? Sai mutuwa. To kai ka ce in karanta 1111, ba ni hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Addu'o'in da manzon Allah ya karantar masu sauƙi ne. Yanzu ko a sallah da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? So uku. In mutum ya karanta so biyar, Ya yi koyi dawa ba da annabi ba. A bayan sallah annabi sau nawa yake istighfari? Astaghfirullah, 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 so uku cikin sauƙi. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima. Ka gani? An koyar da kai cikin sauƙi. Idan falaki ne da nasi da qul huwallahu ka karanta kafa uku uku, nan ma ba kowane sallah ba, sallan asubahi da sallan magariba. Shine annabi ya koyar. Duk addu'o'in annabi da yake koyarwa masu sauƙi, masu sauƙi, masu sauƙi. Kai wa ya ce ka ce a karanta 1000? La ilaha illallah wa la sharika lahu, nan ne manzo Allah ya ce ka karanta kafa 10 bayan asubahi ko bayan magariba ko la'asar, ko ka karanta kafa 100. Wasu malamai suka ce kafa 200. Nan ne ba aka baka ƙofa karanta ko miliyon ne in kana iya. Kana ƙara karantawa, kana ƙara samun mala'iku suna baka kariya. Idan ka ɗauki karantarwar manzo Allah sai ka samu sauƙi. Saboda haka kenan akwai malamai 'yan sihiri, 'yan tsubbu, 'yan waye, sai a mai da hankali da su. Su illansu za su sace maka hada imani. Inda zai cuce ka kuɗi ne kawai da sauƙi, a'a zai zo ya haɗa ka da wani addu'an da ba annabi ya ce ka karanta ba, kuma ya ce maka yafi alƙur'ani, kuma wai in baka shiga aljanna ba a gaban Allah ka ci kwalansa a gaban Allah, ka kama wuyarsa ka shaƙe. Sannan kuma har yanzu don ya rena maka wayo, Qur'ani ya ce yawma yafirul mar'u
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
yaya sannan likulli imri'in minhum yinin kiyama kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa. Ɗa na gudun babansa, baba na gudun ɗansa, mata na gudun miji, aboki na gudun aboki, kowa ta kansa, kowa ta kansa. Kuma kowa zai tashi tsirara, ba riga ba wando. Aisha ta ce ya Rasulallah, ga ranar kunyan mu mata. Manzo Allah ya ce wa yake ta kansa, ballanta na kasan al'auran wani kake kallo. Idan Aisha manzon Allah ya gaya mata haka, to kai kuma shehin garin ku ya ce wai in ka karanta salatul fati in baka shiga aljanna ba ka kama wuyansa gaban Allah. To da shehi zaka yadda ko da manzon Allah? Da manzon Allah. To salatul fati mun bar wa shehi, mu mun kama nawa na annabi ya ishe mu, ba fada ba na salatul fati za ka karanta ba, je ka yi ta karantawa, mu salatin annabi ya ishe mu. Saboda haka sai kenan kaga ka karanta yadda ainihin wato addini, ka karanci yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar, sai ka zauna lafiya. Akwai wani boka, shi saboda sanin sihiri in ya je kogi kifaye sai su dinga fitowa suna akramakallahu yau miyan gidanka da mu za a yi. Giwar ruwa ya ce akramakallahu ni ne, karfasa ya ce da ni, faliya ya ce ni fa, duk suna magana. A'a, to yanzu kai in baka san addini ba, in ka ga malam ya je bakin kogi kifi na ce aje a yi miyan gida, me zai ce kai ba za ka yi ba? Za a yi ta binsa ko ba za a bi shi ba? To amma alhalin dan boka ne, aljanu ne suke shiga cikin ruwan, saboda ya musu yanka, ya yi yanka da sunan aljani, ya kira sunan aljani, ya zama kafiri. Don haka aljanin sai ya biya mishi buƙata, kai kuma ya yaudare ka. Sai aljanin su je su nitse a cikin ruwa, sai su ringa magana irin na mutane a bakin kifi, alhalin aljanu ke magana, kai baka san wannan. Idan an je gona masara ya nuna, ya ce akar makalla tuwon gidanka yau da shi da ni za a yi. Kai ka ɗauka mutumin kirki ne, amma bawan Allah shi yana iya cewa kaza zai faru ba tare da ya ce zan muku ba. In ya faru shi kuma wannan abu ne da ke nuna kusancin sadawa da Allah. Amma in kaje ya ce zan muku kaza, zan muku kaza, dan boka ne kawai, ku ƙyale shi. To irin wayannan bokayen su ne Annabi Musa ya buga da su a gaban Fir'auna. Jiya ai mun gani ko? Kuma aka ci nasara. Ana cin nasara da ainihin sandan Annabi Musa ta rikide ya zamanto macijiya, ya cinye dukkan sandunan wayannan. Suna kallo suka ce kai, wannan in dai Miyagun bokaye ne a ƙasar nan, babu wani kamar mu. Mu ne miyagun mushrikai, mu ne kaza, mu ne kaza, ba wani a gaban mu. In ka ga wani ya fi mu, to sai dai ya zo da mu'jiza daga wurin Allah. Da suka ga haka gaba ɗaya, fa ulqiyas saharatu sajidin.
فألقي السحرة ساجدين.
Me ya faru?
قالوا آمنا برب العالمين.
Gaba ɗaya yan sirri suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun.
رب موسى وهارون.
A wani kuma rabbi Haruna wa Musa.
قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Saboda haka mun yarda da ubangijin Annabi Haruna da Musa. To Fir'auna me ya ce musu? Qala amantum.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Yaya?
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Me zai faru?
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل.
Na'am.
ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To suna cewa sun yi imani da ubangijin Haruna da Musa, sai Fir'auna ya ce, ah, yanzu za ku yi imani tun ban ba ku izini ba? Yanzu na gane dai shine babban ku ya koya muku ƙananan sihiri kuka riƙe, shi kuma ya zo da babban sihiri. Sai aka yi min walawala, aka min damfara, in ji Fir'auna. Kuka fidda ƙaramin, shi ya zo da babba, daga nan ya cinye ku da mali, sai kuka ce kun yi imani. To kar ku yadda kun yi imani sai na ba ku izini. In ko ba haka ba, zan kama ku in yayyanke hannayenku na dama, in yanke kafanku na hagu, saɓani kenan. Sannan in tsire ku a jikin ainihin wato abin nan na dabino, itatuwan dabino, in sa a kakkashe ku kenan gaba ɗaya, a yi crucifying ɗinku.
ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Kuma da ni da Musa za ku san cewa wane ne Ubangiji, wane ne azabansa ya fi tsanani, ni ne ko Ubangijin Musa, waye azabansa yake dawwama, za ku gani.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Faqdi ma anta qad.
فاقض ما أنت قاض.
Menene zai faru? Innama taqdi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Saboda haka na'am.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Haka yake alarama.
والله خير وأبقى.
Saboda haka wayannan mutanen sun yi imani da Annabi Musa. Idan imani ya shiga zuciyanka, baka kallon kowa sai Allah. Saboda haka suka ce mishi, ya kai Fir'auna, kai duk abin da za ka yi, mu dai mun riga mun gane. In ka ce ma shi ya koya mana, oho, wannan ya rage naka. Kai dai ka san ba haka ba ne. Ka san a ƙauyuka ka ɗebo mu, ka san mu gaba ɗaya mutanenka ne. Mu yanzu mun yi imani da Annabi Musa, annabin Allah ne. Don haka
لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
suka ce wallahi ba za mu zaɓe ka ba, mu yadda da kai akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyananne kuru-kuru, mun ga cewa ga mu'jiza. Wallazi fatarana, muna rantsewa da Allah da ya kage halittar mu cewa Annabi Musa nan annabin Allah ne. Don haka
فاقض ما أنت قاض.
ba ma ainihin wato yanke hannunmu ɗaya da kafa mu ɗaya za ka yi ba, ka aikata abin da za ka yi, ka yi latti, in ka ga dama ka kashe mu gaba ɗaya. Innama taqdi hazila.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Wannan rayuwar duniya dama karewa za ta yi. Ko ka bar mu yanzu, in muka kai lokacin da kwanan mu ya kare, duk komawa za mu yi ga Allah. Saboda haka faqdi ma anta qadi, aikata abin da za ka aikata. Mu mun riga mun imani. Saboda haka in mutum ya yi imani shikenan.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Mu muna shaida maka, muna gaya wa duniya, inna amanna bi rabbina, mun yi imani da Ubangijinmu. Muna nema ne yanzu abin da muke so Allah ya gafarta mana kurakuranmu, domin mun yaƙi Annabi Musa, mun yi faɗa da shi, mun tafi akan jahilci. Abin da muka yi bisa kuskure, ya Allah ka gafarta mana. Saboda haka
ليغفر لنا خطايانا وما
Muna neman Allah ya gafarta mana kurakuranmu kuma da abin da ka tilasta mu mu zo mu yi na sihiri, mu yi jayayya da annabin Allah. Mun san.
والله خير وأبقى.
Saboda haka alheri dai na wurin Allah subhanahu wataala, kuma shine al'amuransa, in ka bi shi zai wanzu ya baka gidan aljanna. Don haka kenan kaga yanzu Fir'auna ya kawo mutane kuma sun koma sun zama ba nashi ba. Yanzu gaba ɗaya sun zama mutanen wa? Sun zama mutanen Annabi Musa alaihi salam. Kenan yanzu sun tashi sun kama hanya suna tafiya kamar mu gansu. Ga Fir'auna ya tsaya ya ga tashin hankali, mutanensa sun canja yanzu da imani sun koma mutanen wa? Mutanen Annabi Musa alaihi salam. Ana cikin wannan lokaci da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka yi imani da shi, suka yarda da shi da abin da ya zo da shi, Fir'auna kuma ya tashi. Yanzu kamar mu ga Fir'auna jiki ya mutu, yana kuma barazana cewa 'yan majalisa ku zo mu haɗu, sai mun kama su, sai mun musu azaba, sai an musu kaza, sai an musu kaza. Annabi Musa kuma yanzu ya ɗibi wayannan jama'a an tafi. To yanzu me ya rage? Annabi Musa suka yi shawara da sauran wanda suka yi imani, mu ƙaura mu yi hijira mu bar wannan gari, tunda kun yi imani da Allah. In mun zauna Fir'auna na da ƙarfi zai kama ku, abin da ya ce zai aikata nan zai aikata, tunda Allah bai bashi iko ba yanzu ku zo mu tafi. Annabi Musa ya fita da jama'a da suka yi imani, sun kama hanya tiryan tiryan suna tafiya. Sai Fir'auna ya samu labari cewa Annabi Musa da waɗanda suka yi imani nan fa sun yi hijira sun ƙaura. Kafin ya samu labari, Annabi Musa ya kai zuwa kusa da bakin teku Red Sea, gashi nan da jama'arsa. Fir'auna kuma ya samu labari, sai ya bada yakuwa da 'yan majalisa cewa ku tashi mu bi Annabi Musa da wanda suka yi imani mu je mu kamo su duk mu halaka su. Ana cikin tafiya sun kusa bakin kogi, bakin ainihin wato teku, sai wayannan da suka yi imani da Annabi Musa suka juya, sai suka ga Fir'auna na dab ya kawo don ya kama su. Allah ya ba mu labari, kala ashabu Musa.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yanzu falamma tara aljama'ani, ƙungiyoyin guda biyu, jama'ar guda biyu, jama'a Annabi Musa da kuma jama'an wa Fir'auna, an ga juna, ga ka ga abokin gabanka, ya ganka ka gan shi. Saboda haka gabansu kuma ga ruwa, gefe ga dutse, gefe ga dutse, baya kuma ga abokin gaba. Saboda haka gaba menene in ji Hausawa, baya su yaƙi. Gaba kura ko baya su yaƙi. Suna kallon haka sai ainihin wato sahabban Annabi Musa da suka yi imani sai suka yi wata magana, inna lamudrakun. Suka ce yau shikenan an riske mu, Fir'auna ya kama mu. Suna faɗin wannan magana, Annabi Musa ya ce kala kalla.
قال كلا.
Me zai faru?
إن معي ربي سيهدين.
Kala kalla, ya ce ku daina wannan magana, kalla, al'amarin ba haka yake ba. Inna ma'i rabbi, ina tare da Allah ubangiji na, sai hadin, Allah zai ba mu mafita, zai nuna min ina za mu bi mu tsira. Yana faɗin wannan sai Allah ya ce wa Annabi Musa me?
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai me ya faru Allah rama?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa auhayna ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa, an idrib bi asakal hajar bahar. Saboda haka ka daki kogin nan, tekun nan, da ke ta da sandanka. Sandan nan da ta zama macijiya, dama ita ce mu'jiza. Sai Allah ya ce cire sandan ka daki kogin nan da shi. Yana dukan kogi sai ga kogin ta kekkece har zuwa 12, kuma kowanne an samu hanya a cikin teku. Nan hanya ya tsaya, nan hanya ya kece, nan hanya ya kece. Sai Allah ya ce wa Nabi Musa ku shiga. Sai suka shiga, suka kama hayewa ga hanya. Sun kusa fita, Fir'auna kuma ya zo dab da bakin kogin, sai ya ga kogi cewa ta kece an samu hanya. Shi ma sai ya sa kai, ya sa kai ya shiga, ya zo tsakiya.
Ina ƙoƙarin bin su. Annabi Musa da sahabbansa su kuma sun gama tsallakewa, sun gama fita. Sai Allah ya ce wa ruwa, dama baiwa Allah ce, ki haɗe da wannan mugun da jama'arsa gaba ɗaya. Don haka yanzu ruwa ba fa ruwan kogin Benue ba ne, ba riba Benue ba ne, ba riba Nile ba ne, ba riba Niger ba ne, yanzu Red Sea ne, teku ne. Teku na toroko, teku na tozaye, tana tasowa. In ka hango ta wani lokaci ta yi sama, kai ka ce kamar jirgi ne ke zuwa, kamar dutse. Sai Allah ya ce tekun ta haɗe. Shi yasa Shata ya ce, Shata ikon Allah, teku ma ikon Allah ko? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa kogin, tekun ta haɗe.
فأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Sai muka tsayar da Annabi Musa da wanda ke tare da shi, dukkaninsu sun tsira.
ثم أغرقنا الآخرين.
To kar ma ka tambaya ina su Fir'auna wanda aka ce ma ya shiga ruwan teku, teku ta haɗe, ihun ka banza, kiran ka banza. To amma dai Fir'auna ya yi wata dabara, yana ganin kamar dabaran zai fi da shi. A ranar sai ce to abin da ya kamata ku saurara, ni dai Fir'auna yau na gane cewa la ilaha illallah Musa rasulullahi. Ya cewa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Musa manzon Allah ne. Ya ce a'a. Allah ya ce yau ne zaka musulunta ya kai Fir'auna?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai ya ce menene? Lokacin da Fir'auna ya kamfaci ruwa a bakinsa sai ya ce amantu. Malamai suka ce da zai ce amantu nan sai mala'ika Jibril sai buge bakin shi. A yau za ka yi imani? It's too late to cry when the head is cut off. A yau kuma ka ce ka tuba. Amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila, cewa ba abin bauta bisa cancanta sai abin da bani Isra'ila suke bauta. Kai, wa ana minal muslimin, ni Fir'auna.
وأنا من المسلمين.
Ya ce ni ma Fir'auna, wa ana, ni Fir'auna, minal muslimina, ina cikin musulmai. Yau ni ma na musulunta. Sai Allah ya ce ba mu son musuluncinka.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'ana, Allah ya ce yanzu zaka musulunta? Ka manta ka ce ana rabbukumul a'ala, kai ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Ka ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani Allah ba ni ba. Yau kuma Allah na neman agaji, yau Allah zai mutu? Allah na mutuwa? Ina. Al'ana, yau zaka ce kai ka musulunta? Wa qad asaita qabl, kai tsiyarka, kai sabo, kai kafirci.
وكنت من المفسدين.
Kuma ka kasance cikin masu barna. Allah ya ce ba mu son musuluncinka.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce yau za mu tsira da kai da gangan jikinka don ka zama aya ga 'yan baya. Ga mai cewa Allah Allah ya mutu. Allah na mutuwa? Ina. Shi Allah alhayyu alqayyum, kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa Fir'auna, a yau ba mu son musuluncinka. Amma duk da haka, saboda 'yan baya su gane cewa ga mai cewa Allah ya mutu, sai Allah ya yi sabin gawarsa. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tsere da kai da gangan jikinka don ka zama aya ga 'yan baya, ga mai cewa shi Allah ne, Allah ya mutu. Aka ringa turo gawan, ana turo gawan, ana turo gawan, har ya zo bakin kogi. Sauran wanda suka tsira suka ga cewa ga Fir'auna. Mutanen Annabi Musa da suka musulunta, 'yan sihirin nan da suka musulunta, su gane cewa addinin da suke kai shine gaskiya. Fir'aunan da yake so ya kashe su, ga gawansa nan, kowa ya zo ya gani. Saboda haka Allah ya la'ance shi, kuma Allah ya bar gawan. Kuma har yanzu gawan yana nan a gidan tarihi na museum. A ina? A Masar. Ga Ustaz Said, wata rana mun yi tafiya, mun je Misra wurin kusan 1993 in ba manta ba, shekarun da yawa.
Mun kai ziyara irin wayannan wuraren, amma ba mun je kallon Fir'auna ba ne. Kada wani ya ce a sun je kallon Fir'auna, ba ruwanmu, ba mun je kallon Fir'auna ba, ko ba haka ba ustaz? Amma dai da aka zo gidan tarihi aka ce ga inda shegen yake, muka ce to mu leƙa mu gani idan mu ba da labari, saboda irin wannan rana da muka leƙa, na ce ina yake, aka ce gashi nan, na ce alatsi ne maka albarka. Dama Qur'ani ya ce wa udbi'u fi hadhihi dunya la'ana.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
An biyo baya, duk wanda ya ji sunan Fir'auna sai ya tsine mishi albarka. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji kun tsine mishi ba. Yawwa. Saboda haka duk wanda ya zo zamanin aro aro sai ya tsine mishi albarka. Duk wanda ko ya ji sunan annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam, sai ya mishi addu'a ya ce alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Annabi Musa an yi gwagwarmaya. Saboda haka to shine wannan karatu namu ya biyo inda Allah madaukakin sarki ya gada mana. To shi kansa ainihin wato Fir'auna shi ma ya saba wa manzon da aka turo zuwa gare shi. Wani manzo ne? Annabi Musa alaihi salam.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
To waja'a Fir'aunu, sai Allah madaukakin sarki sai ce mana Fir'auna kuma ya zo, wa man qablahu, ai da wayanda suke gabaninsa. Shi Fir'auna shine wanda ya iddi'a'in cewa shi ma Allah ne, alhalin ƙarya yake yi. Kun ga dai ƙarshen sai da kasance ko. Wa man qablahu, da waɗanda suke gabaninsa, su ma sun saba wa Allah. Adawa kun ga da suka saba wa Annabi Hudu ga makomansu. Samudawa da suka saba wa Annabi Salihu ga makomansu. Saboda haka su ma gaba ɗaya wa man qablahu. A wani ƙira'an qara Abu Amru wa Yaqub wa Kisa'i bi kasr al-qaf, ana karantawa ai wa man qiblahu, shi Fir'auna wa man qiblahu ai wa atba'ahu, tare da ainihin wato wanda suke tare da shi. Shi Fir'auna da wanda suke tare da shi sun karyata ainihin wato Allah. Shi yasa Fir'auna yana da wani babban wazirinsa, waziri Hamana. Eh, ba wazirin mu ba, mu ma muna da wazirin mu ko? Akwai wazirin Adamawa, amma akwai wazirin Lauma, na ga kaman ya shigo. Eh, ga wazirin Launan. To wannan ba wannan wazirin ba. Fir'auna na da wazirinsa. Ya sunan wazirinsa? Hamana. Har ma ya ce wa Hamana wani abu.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Ina zai je?
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Duk wanda ya je Masar ya san akwai pyramid. Kun san pyramid? Dala. Irin yadda kwanan na kai dalan shinkafa. Wanda duk ya san zamanin da a arewacin Najeriya ana dalan abinci. To in ka je Masar za ka ga an yi wani ginin dala. Ginin nan tun zamanin Fir'auna har yanzu ginin yana nan. A cikin wannan wurin, a wannan wurin akwai wurin da yake da sanyi wanda in aka ajiye kayan marmari, kayan abinci a wurin, har yanzu za ka iya ajiye shi na wata guda bai lalace ba. Kuma dutsen da aka yi wannan gini, kowane ton ɗaya na ginin na dutsen ton ne mai nauyin, kana samun dutse mai ton 10, mai ton 20. Haka ya sa kibɗawa ya sanya ainihin wato mutanen Bani Isra'il ya dinga azabtar da su, suka riga ɗaukowa aka yi irin wannan ginin. To wannan ginin da ya tafi sama, ya tafi sama, duk inda kake fitowa daga Masar in ka zo ta wannan area, wannan ginin kawai kake iya kallo. Kamar yadda kana zuwa unguwar nan masallaci kana kallon minar na masallaci, to shi ma haka ake kallon sa. Sai ya ce wa Hamana wazirinsa a mishi wannan gini, wai zai hau, ya hau sama ya leƙa ko zai je ga ubangijin Musa. Fir'auna ya yi kafirci iri-iri, amma Allah ya bar shi? Bai bar shi ba. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce to shi Fir'auna ya yi kafircinsa ba shi kadai ba, wal mu'tafikatu bil qati'a. Haka nan al mu'tafikat su wane ne? Al mu'tafikat qaumu Lut, mutanen Annabi Lut. Mutanen Annabi Lut su ma sun yi abin da suke iya yi na sabawa Allah subhanahu wataala. Me sana'arsu? Me aikinsu? Homosexuality. Namiji ya kwanta da namiji, mace ta kwanta da mace, maɗigo, lesbianism. Wanda suka fara wannan mutanen Annabi Lut sun ce wai namiji ya fi, in kana kwanciya da namiji za ka samu mulki, in kana kwanciya da namiji za ka yi kuɗi.
Kenan irin kwanciyar da namiji ke yi da matarsa a saduwan aure, har an samu irin wannan namiji na auren namiji. Kuma irin wannan bala'i tun daga zamanin Annabi Lut har zuwa wannan zamani ana yi. Mun yi tafiya, muna ƙasan Italy wani shekara 2019, da ni da Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Mun bi wani layi, sai na ga wasu mazaje biyu biyu kama ana hira. Sai na tambayi direban mu, wayan nawa? Sai ce ai mata ne da miji. Na ce ah, mazaje nake kallo ka ce mata da miji. Ya ce ka lura, ɗaya na da ɗan kunne, ɗaya bai da ɗan kunne. Inna lillahi wa inna raji. Wallahi ba a wuce sati guda ba da barin mu wannan garin aka soma wannan rigima na corona, sai da aka yi mutuwan da ba san iyakarsa ba. Ya kai kana tafiya akan hanya suna iya kwanciya da juna, suna luwaɗi kamar dabbobi. Irin wayannan abubuwa ya faru a wancan zamani. Allah bai bar al'umman ba sai da ya jarrabe su. Al'ummar sai da aka kai saboda wannan sabon Allah da suke yi, Allah ya turo mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ɗauko garin, garuruwa ne alƙarya manya-manya guda biyar, mutanen Sadum da sauran ƙauyukansu. Sai da aka ɗauko garin daga ƙasan garin, aka cicciɓo garin har sai da aka samu ruwa, aka ɗaga garin. Mala'ika Jibrilu ya ɗaga su, sai da suka ji tasbihin mala'iku a sama, sai Allah ya sa aka musu juyin waina.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Sai da aka ɗebo garin, aka mai da saman garin ya komo ƙasa, ƙasa ya koma sama. Kuma wa innaha labi sabilin muqim.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innakum latamurruna alaiha.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Kuna nan kuna wucewa a garin, kuna kallon me yake faruwa. Garin na nan har yanzu. Kun san ina garin yake yanzu? Ƙasan Jordan, Dead Sea. Akwai Dead Sea, teku da ya mutu. Har yanzu in ka je tekun kana iya leƙawa, kana iya kallon wasu abubuwa na mutanen Annabi Lot da ke cikin ruwan. Ruwan ya mutu, ba a iya shan ruwan. In ka je in ka ɗibi ruwan ka sa a hannu a jikinka, har yanzu ruwan yana magani, yana fidda irin skin disease. Amma ana so ne don ku je ku gani ya zamanto aya. Wasu malamai suna cewa duk mutumin da ke irin wannan aiki na homosexuality, ya kwanta da namiji, ya kwanta da namiji dan uwansa, idan ya mutu, in kun je kabarinsa bayan awa ɗaya ku sake komawa ku tona, ba za ku same shi ba. Za a cire shi a kabarinsa, a je a haɗa shi da 'yan uwansa mutanen Annabi Lut, sai an mishi azaba irin azaba da aka musu. Malamai suka ce babu wani azaba da aka yadda a yi lissafi da ka a ga me ya kamata a yi na walakanci ga mai aikatawa kamar mai aikata luwaɗi. Mai zina in ya yi zina, in bai yi aure ba bulala 100, in ya yi aure a jefe shi a kashe shi. Malamai suka ce mai luwaɗi fa kisa za a mishi na walakanci, sai a samu ginin da ya fi kowanne tsawo a gari. In akwai ginin Nitel ko inda ake sanya MTN suke sa max ɗinsu, in shi ya fi girma sai an hau, sai a sako shi, a kwalo shi, a fasa kansa. Wasu malamai suna ce ba don Allah kaɗai ke azaba da wuta ba, da bayan an kamo shi a ƙona shi. Amma har yanzu ana samun waɗansu matasa da ake ruɗansu da 'yan kuɗi kaɗan. Kaga matashi yana tafiya yana ware kafa da kada ke tafiya, wani ma sai ya sa pampers. Haka ne ko ba haka ba? Saboda aikinsa shine kullum ya ba da shakiransa ta kashi, a yi ta luwaɗi da shi. Wayannan su suke jawo ƙasa bala'i. Sannan har yanzu irin wannan ana aikatawa, kuma har yanzu a ce wai to ƙasar nan 'yan kidnappers sun yawa. Ya Allah bai zai jarabe mu da wannan ba? Ƙasar nan zub da jini yayi yawa, ya Allah bai zai jarabe mu ba? A cikin al'ummar mu ake yi. Wani ma an ce ba zai yi mulki ba sai ya yi zina da mahaukaciya. Kaga yana bi mahaukaciya tana jinin al'ada, duk jikinta kaca-kaca, dare yayi sai a ɗauke ta a sanya ta a cikin moto a kai wa babban mutum. Wai malamai, miyagun malaman nan sun ce in dai yana zina da mahaukaciya zai samu mulki. Wani abokina yana neman takarar gwamna a wani jiha, ba zan kira sunan jihar ba. Ya ce malam, wa'azin da kuke mana wallahi muna ɗauka haka ne, amma ban ƙara samun yaƙini ba sai da na fito takarar gwamna, na je wurin wani malami aka kai ni.
Sai ya ce to kana so ka zama gwamna? Ya ce eh. To ka daina sallar la'asar. Ya ce inna lillahi wa inna, ina ce inna lillahi ka hamuna hada baki. Ya ce da na faɗa, ya ce inna lillahi zaka ce to baka son gwamna, tashi ka tafi. Ka daina sallar la'asar sharaɗi, sannan kuma in zaka kwanta da matanka ka ringa kwanciya da ita ta dubura. Ya ce in dai wannan ne zan samu Allah ya ban gwamna, bana so. Me za a yi da shi? Wani ya samu gwamnan ya ƙare a gidan fursuna. Me ya rayuwa? Wani kuma yana neman ciyaman na ƙaramar hukuma. Aka ce wai kafin ya zama ciyaman na ƙaramar hukuma sai ya kamo biri. Biri ne, kusan biri gogo, irin baƙaƙen birin nan, wai da shi za a haɗa mishi magani. Aka ga kuma yana kan kujera fa, wai yana neman second term ne. Aka ga ciyaman ya ruga da gudu a jeji yana neman biri. Kai wannan malamai. Ya dawo duk fuskansa an yayyage gaba ɗaya. Ce gata mala yana dishi gashi nan an kawo. Ya ce ka kawo biri, ya kawo biri. Kuma ƙarshe ya faɗi zaɓen. Don haka ka koma wa Allah, ka yadda da Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya gwada maka. Don haka wannan aiki na luwaɗi, duk wanda ke yi Allah ya tsine mishi albarka. Hadisi na manzon Allah, hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce mal'unun man amila amala qaumi lutin, tsinanne ne, Allah ya tsine mishi albarka wanda yake aiki irin mutanen annabi Lut. Mal'unun man zabaha li ghairillah, wanda ya yanka saboda wani Allah, Allah ya tsine mishi albarka. Mal'unun man aqqa walidayhi, wanda ya saba wa iyayensa, Allah ya tsine mishi albarka. Haka manzon Allah ya riƙa cewa mal'unun mal'unun, tsinanne ne, tsinanne ne, man amila amala qaumi lutin, wanda ya aiki irin mutanen annabi Lut, wa zabaha li ghairillah. Mal'unun man ata shay'an min al-baha'im, wanda ke zuwa wani abu na dabbobi, wani kuma dabbobi yake yi da su, sai ya sa a samu mishi tinkiya, wani ya samu mishi akuya, kaga yana bin akuya idda bunsuru ke yi. To me yin irin wannan Allah ya tsine mishi albarka. Mal'unun man aqa walidayhi, mal'unun man gayyara hududallah, wanda ya jirkita iyakoki na Allah, Allah ya tsine mishi albarka. Mal'unun har yanzu harshen manzon Allah, man aqa walidayhi, mal'unun man ghayyara hududallah, wanda yake da makwabta, yake da ainihin wato maƙwabtaka da mutane, ya ɗauko filinsa ya je ya canja filin don ya ci filin ɗan uwansa, shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Wanda ke rikicin koda taki ɗaya ne na fili, duk sai da manzon Allah ya yi magana. Allah ya tsine mishi albarka wanda ke kiran sunansa ya ƙi haɗawa da sunan ubansa, saboda akwai wani mai daraja a cikin zuriyarsa, sai babansa talaka ne, baya so a kira sunansa da sunan ubansa, Allah ya tsine mishi albarka. Duk sai da manzo Allah ya ta bayani akan wannan. Ya ku yan uwa musulmai, irin wannan ɗabi'a halaye ne mummuna wanda in mun gyara mun tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato karɓa mana, Allah ya gafarta mana. Alƙur'ani ya ce wal mu'tafikat, waɗanda yake aka
والمؤتفكات بالخاطئة.
al mu'tafikat, waɗanda suke an jirkita ƙasansu bil qati'a, in sun zo da ainihin wato ganganci sabawa Allah. Akwai bambanci tsakanin alqat'u wal qati'a. Idan an ce alqat'u shine ma khala min qasd, min alqasd, duk abin da baka yi niyya ba bisa kuskure in kai, kamar yadda Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ka gani, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw aqtana, duk abin da na yi ba da niyya ba, Allah ba zai kama ni da shi ba. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, wanda Bukhari ya fito da shi, wa Muslim, an Amr ibn al-Asi, Amr ibn al-Asi ya fito da wannan hadisi daga manzon Allah. Manzon Allah na cewa yaqulu idza hakama al-hakimu fajtahada thumma asaba falahu ajrani, wa idza hakama fajtahada thumma aqta falahu ajrun. Idan mai shari'a yayi shari'a, a wurin shari'arsa sai yayi hukunci, sai ya dace, sai a bashi lada biyu wurin ijtihadi. Idan wurin ijtihadi sai ya fa'aqta, kaga sai ya kuskure, sai a bashi ainihin wato lada guda ɗaya. Wal qati'a, idan an ce qati'a shine ganganci, mata amadahul qalb min ma'siyatin, irin abin da rai ke kudurcewa na sabawa Allah, kamar yadda Allah ke cewa nasiyatin qadhibatin faladu nadiyana.
كلا فليدع
Na'am.
سندع
Wala menene kalla la tuti.
ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية.
Saboda haka Allah madaukakin sarki yayi magana akan nasiyatin kadhibatin qati'a.
لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
To ya samu. Ka san kwamfuta ne, ina yawo, ina browsing.
كاذبة خاطئة.
A gaishe ka alarama. Da ya yi browsing, ya yi browsing, sai ya samu ta. Eh, Allah ba da lada. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana menene farkon aya?
كلا لئن لم ينته.
La in lam yantahi, in bai daina ba.
لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce za mu kama gashin goshinsa.
ناصية كاذبة خاطئة.
Mai yawan ƙarya, mai yawan ainihin wato ganganci kenan, qati'a, yana ganganci, yayi abu bisa ainihin wato ganganci. To saboda haka Allah madaukakin sarki har yanzu ya ce wa man yaksib qadiyatan.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
To kenan kaga akwai bambanci, shi yasa Allah madaukakin sarki yake gwada mana wal mu'tafikatu bil qati'a. Saboda haka al mu'tafikat su ne mutanen ainihin wato Annabi Lut, wanda aka birkice kasansu saboda sun saba wa annabin Allah, sun koma ɗabi'arsu su ne su kama namiji su kwanta da namiji, sannan 'yan fashi ne, suna tare hanya suna fashi. Allah madaukakin sarki ya yi magana su a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Lut yana zaune, da Allah ya tashi halaka wa'annan mutane sai ya turo mala'iku suka zo a suran matasa, ko gemu ba su yi ba. Shi ɗan luwaɗi ya ga matasa, akwai zaman lafiya, bukatansa kawai ya same su, bai san mala'iku ba ne. Saboda haka daga nan suka nemi gina Annabi Lut.
فلما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسيب.
To Allah ramma za mu ji yaya ta kasance gobe in Allah ya yarda. Allah ya gafarta mana, Allah ya samu dace. Kowa da bukatarsa na alkhairi Allah ya sani, Allah shi biya mana.